Damuwa ta kashi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nafisa kama tsaye ta koma cikin gida, da ɗakin Fanta ta shiga. Ta same ta kwance tana amsa wayar saurayinta Abdul Abbas. Ke tashi ga keke wurin uwar Dija. Miƙewa tsaye ta jikinta na rawa tare da datse wayar. Ta ma kashe ta baki ɗaya ta dubi Anta Nafisa idanu waje. Yes, wurin ta zan aike ki, ki ce mata na ce ta datse banzar alaƙar da ta kulla tsakanin ɗiyarta da mijina. Tun kafin na ɗauki mataki wanda ba mai daɗi ba ne ba. Dan zan iya kashe ‘yarta har lahira in har ta sake ta auren man miji. Lumshe ido Fanta ta koma ta zauna gefen gado ta tamkar ba ita Anta Nafisa ke ba umarni ba. Fanta, ko dai da haɗin bakin ki cikin lamarin nan ne? To anti, ai ban fahimci inda zantukan ki suka dosa ba ne ba. Dije da kin fi kowa sanin ta kwana biyu bata shigo gidan nan ba, balle su haɗu da uncle. Haka kin fi kowa sanin ingantaccen tarbiyyarta, amma sai na ji kin zo min da zancen cin mutunci. To gaskiya ba zan je ba. Kina da ƙarfi ki je mana. Amma kafin nan ki sani ma ba ta ɗaukar rani, idan kika yi mata tsara za ta ladabtar da ke ne. Kuma ki tuna kina da tabo a wurinta. Kika kuskura kika taka mata gida da tijara, komai zai iya faruwa wanda na rashin daɗi ne. Haka uncle ya samu labari, kin fi kowa sanin abin da zai faru. At the end sai in ce Allah ya kai ki lafiya da ke da idanu lafiyayyu. Abin mamaki, duk zancen da Fanta ke yi mata kasake Nafisa tana kallon bakinta har ta dasa aya bata motsa ba. Ganin haka sai Fanta ta faɗa toilet da gudu domin ta kwana da sanin cewa shirinta ba alkhairi ba ne ba. Shegiya, da dai kin zauna kallo na, wallahi da na illata miki bakin rashin kunya. Ta ambata ganin Fanta ta nemi maɓuya, ficewa ta cikin nazarin zantukanta. Maganar Fanta da kamshin gaskiya fa, na san wace ce mama, za ta iya naɗa min doka an hannun rattafa mata saƙon da na ba Fatima da na ba Fanta. Yanzu me ya abin yi? Bari in jira dawowar Abban Hafiz in na ji abin da yake nufi da fita da diyar makwabta unguwa. Alhalin gani matarsa ta sunna bai fita da ni ba. Kai, wallahi namiji munafiki ne. Yanzu ya rasa abin da zai saka min da shi sai neman wannan yar banzan yarinya mai siffar munafikai. Ko ni Nafisa ina ta murna ta tsorata ta daina shigo min gida, ashe suna manne a waje. Kai, wallahi ko me zai faru sai dai ya faru, amma sai na yi wa uwarta da bokan ubanta aka shaidi akan mijina don su raba shi da diyarsu. Tana ambata haka ta janyo dogon hijabi ta zira ta sako ƙasa cikin haɗa matattakala biyu ta fice harabar gidan a tsiyace. Bawan Allah mai gadi na hango ta kuma ɗiba da gudu ya shige ɗakin sa ya kulle. Ganin haka su ma sauran ma'aikata masu kula da fulawa tare da mai wanki da guga suka kwasa da gudu suka nemi maɓoya. Dama yana tsakiyar ba su labarin abin da ya faru ne ɗazun, sai ga ta fito. Ita kanta lamarin ya bata dariya, ta murmusa ta fice tana tsine musu a zuciyarta. Wannan kenan. Ina ga mu shiga ki zaɓi abin da kike so na maida ki gida, in ya so idan sun dawo sai su zo da kansu su zaɓi abin da ransu yake so ko? Ni kan ban son komai, na gode, mu tafi gida kawai. Ko turarruka ba kya so? Uncle, ɗawainiyar ta yi yawa, mu tafi kawai. Na san ke ɗin mai son ƙamshi ce, don Fanta ta sha sanar min da na siyo mata turare duk in na yi tafiya wanda za ta baki gift lokacin birthday naki. Don haka ki amince na zubo miki, na zaɓo miki. Shikenan uncle, zaɓo min. Na furta kaina sunkuye. Thank you, Nana Khadija. Duk wane na zuba bayansa ido har ya shige cikin kantin. Sauke ajiyar zuciya ne ina jin wani irin kalan natsuwa na ratsa ruhina. Bude ƙofar motar ne na fito na jingina ina kallon mutanen da ke kai kawo. Lumshe ido na ina shakar iskar bishiyoyin da suka ƙawata harabar kantin. Wow, gaskiya na ji wani nishaɗi a ruhina. Tunda na doso kantin, ashe zan yi gamo da matar a da sauri ya ɗaga masa hannu. Na hana shi ƙarasawa, langaɓe kai na sauke masa murmushi. Ina godiya da wannan kyauta, Malama Khadija. Na me fa? Na sadakan murmushi da kika min yanzu mana. Nuno shi ne da yatsa, ya miƙo hannu tamkar zai kama yatsan, na janye. Ya sanya dariya, na girgiza kai tare da gyara tsayuwa a cikin mota. Aliyu, kana da ban dariya wanda a da ban lura da shi ba sam. Ƙauna kan sa ka so mu lura da ɗabi'un masoyi. Ka ganka ko da iya salon zance ko? Gaskiya ne Dija. Ni kana ban san kina magana mai tsayi haka ba sai yanzu. Wanda sharri da yallaɓai. Allah ki yarda kawai. To na ji, amma yarda bai zama do. Buɗe ƙofar mota da unkuli da ƙarfi ya katse min abin da ya na furta. Na kalli Aliyu, shi ma ni yake kallo cike da tambayoyi, sai na masa bayi da hannu na shige motar. Ina zama unkul ya fusgi motar a guje ya buɗe Aliyu da hayaƙi. Wai ga ni na hango sa yana karkaɗe fuskarsa, sai na ji raina ya ɓaci. Na jiyo muka haɗa ido da unkul, shi ma fuskarsa haɗe. Tura kaina ne tsakanin cinyoyi na, ƙirjina na harba da sauri da sauri. Me hakan ke nufi? Na jin harbawan zuciya duk in na haɗa ido da unkul. Please zuciyata, kada ki wa first love ɗina haka. Wallahi ina son Aliyu. Shine wane? Magana unkul ya daɗin duniya zancen zuciyar da na afka. Ɗagowa ne na kalle shi kaɗan sannan na amsa a ladabce. Classmate ɗina ne a Tafis, kuma abokin koyarwa ta ne duk a can. Only waɗannan ne alaƙar ku? Yana Sai na shiru na kasa ƙarasawa. Shi ma bai kuma cewa komai ba, ya ci gaba da gudu saman kwalta. Sannan muka sauka titi muka shigo layin unguwarmu. Sannan na kuma tsinkayen maganarsa. Ina son ki ko kina son shi? Idanu na tsira masa ba tare da na amsa masa ba. Shi ma kallo na ya sauke murmushin gefen baki. Na ji daɗi da ya kasance fagen ina da ɗan takara, domin haka ya alamta min cewa mallakar Nana Khadija ba abu mai sauƙi ba ne ba, sai an zage dantse. Sai an yi kamar ana yi, sannan tamkar faɗa ce a filin daga, inda kowa zai so ya samu nasara akan abokin karawarsa. Don haka zan zamo jarumi ta kowane fuska domin har na yi nasarar sunkuce Nana Khadija a matsayin mallaki na. Bugun numfashi na ya ƙaru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai nake ja. Dan ban zaci uncle zai iya ambata min waɗannan kalman ba ido da ido. Ido na ganin ido ba. Ina neman alfarma da ki min girki dan na yi kewar abincin ki, shin zan samu? Motsa kai ne kawai saboda yadda baki na yi min nauyi. Na gode. Ya ambata cikin fitar murmushi mai sauti. Wani yayi a gate ɗin gidansa, na dube sa da sauri. Don Allah ka bari in sauka a nan. Ba nan na ɗauke ki ba. Ya bani amsa a ɗan fusace. Yana gyara fakin, Anti Nafisa na isowa wurin. Ka gani ko uncle, da ka sauke ni a bakin gate na tafi, amma yanzu gashi nan matarka za ta kuma il. Ki min shiru Rija, ko ranki ya ɓaci. Kuke baki na tare da zamewa na kwanta cikin set ɗin ina ambaton sunan Allah. Malama, ki fito ki je ki min abin da na ce. Fitowa na jikina na rawa, ai kam Anti Nafisa ta kawo min cafka, na ƙulle ihu tare da komawa cikin motar na kulle. Nafisa, wallahi zan saba miki gaban ma'aikatanki. Wallahi ba ku isa ku ci amana ta ba, ba zan yi magana ba saboda mulkin mallaka. Na rantse sai na lahira ya fita jin daɗi. Kika sake magana, billahi azim sai na baki mamaki. In kuma kin ce wasa kike wasa, ki sake furta kalma ki gani. A fusace Anti Nafisa ta bar wurin. To mu je ciki. Uncle, dan soyayyarka da manzon Allah ka bar ni in yi ma girkin a gidanmu. Shiru ya na saƙonni sannan ya ce, "Okay, fito ki tafi can din." Motsa kai ne tare da ficewa riƙe da leda da siyo min turaruka da wasu kayan da ban fahimci me su ba. Baki ji ba? Cak na tsaya. Ki haɗo min da zoɓon drink ɗin nan mai ɗanɗano, kin ji? Insha Allahu. Ina amsa ne gaba, dama ban juyo ba ko da na tsaya. Ina ji a jikina kallo na yake, shi yasa har na fice ban waigo ba. Tana da kyawun sura da na zuciya, da yadda Allah ke ɗin uwar ƴaƴana ce. Ya ambata cikin murmushi. Na juya ya nufi ciki. Kafin shiga falon ya sauya yanayinsa zuwa fuskar shanu saboda tuno yar darin matarsa. Nafisa na tsaye goye da hannayenta cike da masifa tana jiransa. Yana shigowa ko ta Nafisa cike da bala'i ta hanzarin ɗaga mata hannu. Ta tsaya tana kallon fuskarsa sai jikinta yayi sanyi. Bai kalle ta ba haka bai furta mata kalma ba, ya haye sama cikin sassarfa. Thank you Biba da kika kawo mana shawara mai kyau. Insha Allah azumin bana da ke za mu tafi umara dan kin cancanci tukuici. Wato da jini na aka haɗa baki ake son ganin bayana ko Abban Hafiz? Zato zunubi ko da ya zama gaskiya, don haka ki kyautata yar uwarki zato. Ba zan kyautata ba wallahi, sai na ci ubanta. Shi yasa ta maida gidan tamkar gidan ubanta. Ashe ta san munafucin da take kullawa kenan. Shi yasa ɗazun ya ta bani haƙuri. To yanzu ba bata isa ta hana ni zuwa na yi tijara wa uwar Dijan ba. Munafukan banza da wofi masu siffan yan wuta kawai. Na kai ƙarshen magana cikin sauke numfashi tamkar wacce ta yi gudu. Nafisa, wallahi tallahi kin ji na rantsa, idan kika kuskura kika fita gidan nan ba da izini na ba, sai kin tafi Maiduguri komai dare a yau ɗin nan. A razan ta ja da baya tana kallon idanunsa, ya kuma zare mata su cike da bacin rai. Kafin ta furta kalma ya shige bathroom tare da bugo ƙofar. Me suka ba mijina ya daina lallaɓa ne? Me nake shirin ji da gani ne idanuwa na biyu ba mafarki ba? Kalmar saki fa ke shirin samu na duk akan wannan shege yarinya wacce bata isa komai ba. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kishiya ni Nafisa zan zauna da ita? Kai, wallahi san ba zai yiwu ba. Abin da zan yi sai na yi dan ganin ban zauna da kishiya ba kowace, ganin ban zauna kishi da kowace ɗiya mace ba. Afsa ta fito ɗakin ta shiga nata ta kulle, ta ɗauki waya. Rubutu ta yi na saƙonni ta tura, tana ganin ya tafi ta shilar da waya gefe ta miƙe tsaye ta soma kai kawo tamkar mai naƙuda. Kai Nafisa matsala ce, na yarda da zancen ki Biba. Ita ɗin zuma ce, shan ta sai da wuta. Daga yanzu na sanja miki Nafisa. Ki kika bata min, zan rama daidai abin da kika yi min. Na daina miki uzuri wanda san bai amfana min komai ba. Ina kuma gode miki Biba dan kin haska min hanyar dawo da yar uwarki tunaninta. Yana magana ne cikin fesa turare kan jallabiyarsa. Yana gamawa ya sako falon ƙasa ya kunna TV ya kama World Sport. Kallon da ƙwallon da suke haskawa ya ɗauke masa hankali, ya gyara zama cike da jin nutsuwa domin ya samu bakin kashe rigimar Nafisa cikin ruwan sanyi. Wannan kenan. To yana shiga gida kiran Ali ya shigo yana da kallo na lambar har ya tsinke ban ɗaga ba. Wani ya sake shigowa sai na mai da wayar salan na iso gaban mama na rusuna wacce ke yankan alayyahu. Sanda dawowa uwata. Yauwa mama, sanda yake. Yauwa, ina Biba? Duk da zaki shigo ita kuma ta fita. Okay, bari in hanzarta na sama wa uncle abinci dan ya roƙe ni da in dafa masa wani abu. Me zaki dafa masa? Ban sani ba mama, sai na shiga kicin din dai tukunna zan duba.
In zai ci tuwon shinkafa da miyar egusi sai ki ɗiba masa wanda nake yi. Zai ci, bari mu watsa ruwa na zo, zuwa lokacin miyar ta yi ai. Insha Allah ta kammala kam. Daga haka na shige ɗaki na. Uwata manya, komai naki a tsare yake, rayuwarki abin koyi ne ga ɗimbin mata. Allah ya zaɓa miki miji na gari wanda zai baki kulawa fiye da wanda nake miki fatan samunta. Mama ta ambata cikin murmushi. Sai da na gabatar da sallah azhar sannan na zauna shafa mai. Na yi kwalliya kamar koyaushe mai sauƙi ne, na sanya gawon na yi rolling da ƙaramin gyale. Na fito na samu mama ta kammala har ta killace na unkul a kula mai kyau. Jug na ɗauka na zuba masa zoɓo wanda mama ta dafa ta saka a fridge kafin ta zuba a robobi. Kayan da zai ƙara masa ɗanɗano na zuba na jera su a kwando. Mama, bari mu miƙa masa. Tam, ki dawo lafiya. Baba mai gadi na bawa ya tafi kai masa. Ina tsaye ya dawo ne masa godiya, na juya idanuna sauka akan Aliyu zaune a saman lifan ɗinsa. Sabo dan nuno shi ne da yatsa ina murmushi, ya ko zabgo min harara. Dafa bakina ne ina dariya ƙasa ƙasa. Na gode Khadija. Da sauri na kalle shi jin voice ɗinsa irin mai fushin nan. Na kira ki baki ɗauka ba, na zo gidanku kin sanya ni kina min dariya saboda ni talaka ne ban da mota da kyau ko balle uwa uba kuɗi ko to na gano. A Aliyu, kada ka yi min wannan fahimta tun ba mu nisa ba. Na kasa cikin tsare gida. To wacce kike so in miki Khadija? Ta karamci mai cike da yadda, ban san sake jin ka ambata min kalamai masu nuni da bambanci tsakanin talaka da mai kuɗi. Saboda ka san dukkaninsu bayan Allah ne, ba wanda ya fi wani a gurinsa sai wanda ya fi shi jin tsoronsa. Sannan kiran ka na gani ban ɗauka ba ne saboda ina son kammala aikin da ke gabana yanzu kuma ina yi wa fushin da kai dariya ne saboda bai maka kyawu ba, amma kuma duka ina neman afuwa, insha Allah zan kiyaye gaba. Murmushi Aliyu ya sake cike da samun nutsuwar ruhi. Ya wuce dama ruhin Aliyu ba ta yin fushi da abincinta. Ka ganka da iya tsokana ko? Ba tsokana bace mata Ali. Ke abincin ruhi na ce. Ka dai bani kunya please. Ka daina bani kunya please. Kunya adon mata, right? Rana na cilla masa ba tare da na amsa ba. Afuwan, na daina baki kunya, kin ji matar Ali? Aliyu, baka jin magana ko? Barin wuce, zuwa yamma zan dawo da yamma. Zan biyo na biyo zuciya dama yanzu na biyo ne zuciya ta ce kuma na gamsu da abin da na gani kuma bye. Da kallo na raka shi har ya ɓace wa ganina. Aliyu kenan, shi ma salansa kusan ɗaya ne da na uncle. Wani na Khadijatu. Haka soyayya ta zo min kuma Allah za a mafi alkhairi a cikin su. Amin aminiya ta. Na tsinkaye muryar Fanta dab da kunne na, juyowa ne ta sauke min duka a shoulder cikin cewa ba ki da kirki Dija. Mene kuma? Wato maimakon ki koma uncle kawo ma uncle abincin da kanki sai ki aiko masa baba mai gadi. Fanta, tsoron haɗuwa da anti Nafisa nake yi. Ta aiko yanzu baki tsira ba dan shi ya aiko da ki zo da kanki. Idanu na zare ta kwashe da dariya. Da Allah matsorociya. Allah ya ce ciki ni ba ya gani na amsa na kai masa falansa, sai da na zuba masa ya so mace sannan na fito. Na gode aminiya ta, ba komai, mu je na ci nawa dan ina zuba uncle ina haɗiyar miyo. Wani wasa ne muka jera muna shiga Labiba muka yi arba zaune saman tabarma tana cin tuwo. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu.